Wanda zai zo gidan dambe alheri ma dan dambe, mun ƙungiya ba abun wulakanci ba ne a wurin mu. Saboda in babu alheri wannan jama'a ba za su zo ba, kuma in babu yan kallo mu ba kowa ba ne ba. Saboda haka Gurmada da arewa da kudu uwa ɗaya uba da muke. Ku je ku tsuguna ku gaida wa'annan iyayen mu gaba ɗaya. Ni ma zan tsuguna, ina da zo mu je gaisuwa maka duk mu je, duk za mu je mu gaishe su. Ga Alhaji Tanko da Alhaji da kowa ya tsuguna a yi gaisuwa da kudu da arewa da Gurmada, a yi gaisuwa, a yi gaisuwa, a yi gaisuwa. Duk wanda ya gaisuwa ya tashi, duk wanda ya gaisuwa ya tashi. Ga Hajiya Murja a Sakwaro, sarauniyar Kudawa, ita ma Allah ya kawo ta. Duk wanda ya gaisuwa ya tashi. Ga Bahago Mai Takwasara, ga ɗan Yalo, ga ɗan Aliyu Zaki, ɗan Aliyu Zaki. Kowa ya zo ya gaisuwa, kowa ya zo ya gaisuwa ya wuce. Duk wanda ya gaisuwa ya wuce, duk wanda ya gaisuwa ya koma gidansu. Duk wanda ya gaisuwa ya
Ya cewa duk wanda ya gaisuwa tafi. Manyan manyan da kenan suke gaida shugabanninsu ɓangare daban-daban.
Ɗan Aliyu ya dawo Gurmada ba. Alhaji Yaya Alhaji Aliyu ya
Sa Alhaji ya kashe Ankari, Alhaji Tanko daraktan magina, sa Alhaji Nasir
Wai da zai dawo Gurmada.
Sokoto suna da wannan waje.
Ya ce ko ina ya koma ɗaya ne.
Alhaji Murtala
To, makaɗa, makaɗa,
wanda kowanne ke cewa
gaisuwa
da makaɗa da maroƙa da kuma 'yan damben, ya ce duka waɗannan su ne manyan masoya dambe a Najeriya ko masu ba wa dambe goyon baya.
Ku tashi ku koma. Alai Tanko da ya sa muku albarka. Waziri, an sa maka albarka. Alai Tanko da ya sa maka albarka. Waziri, tashi ka tafi kawai. Magana ya kare. Tashi ka tafi. Tashi ka tafi.
A gaban
Tashi ka tafi. Tashi ka tafi.
Alhaji Tanko daraktan magina da ya
Ai magana ya kare. Tashi ka tafi mana. Tashi ka tafi. Mai girma, mai daraja Alai Tanko da ni ma gani. Ina neman alfarma don Allah. Ayo Allah, mu musulmai ne. Alhaji Haya ma'aikata ta rasa. Muna neman alfarma a yafe ma Alhaji Shagon Bahagon 'Yan Sanda ya ci gaba da gaba da kuma da ya nemi abinci. Amma ni a matsayin na ƙungiyar Maraba, yaron nan da aka ci mai mutunci, ni zan ba da ₦200,000 a bashi haƙuri.
Ɓamɓarewa na neman gafara wa Alhassan
A bar Bahagon 'Yan Sanda ya yi dambe.
Ya ci raba da 200,000 saboda ya wa Alhassan garkuwar Bahagon 'Yan Sanda ya ci gaba da mara Gurmada,
In dai halin shi ne a ya halin shi ne gobe zai ƙara yi.
kuma ya ce a tunda bai taɓa yi ba, kuma ya ba da haƙuri, ya ce wannan gaba ba abin yi bace ba.
Uwa ɗaya uba ɗaya muke da su. Idan za mu riƙa yi muna ciwon junan mu mutunci, har da ba zai tafi ba. Kuma mu daina bari ɗan dambe sai ya galabaita a dambe. Idan ya galabaita, gobe da wa za a yi? Don Allah a dai Tanko, a ba da haƙuri, a ba da haƙuri Allah. Mun gode.
An ce an haƙura.
Mun gode. An ce an yafe, amma bayan mun tashi akwai zama da za mu ƙare. An ce an yafe, kuma mun gode, Allah ya saka da alheri.
An ce an
Saboda haka za mu
Kuma Alasan Shagon Bahagon 'Yan Sanda na mun tsarga duk wani Gurmada na Najeriya ya ce zai dambe da Alasan Shagon Bahagon 'Yan Sanda a matsayin shugabanni da abin da ya same shi. Ni dai a matsayin na ciyaman na Gurmada, na hana duk wani Gurmada dambe da Alasan Bahagon 'Yan Sanda. To doka ba daga gare mu ba ne, gaba da gabanta muna da ciyaman namu na ƙasa, shi ke doka kuma shi zartar da doka. Yanzu ba hannu na ba kafa na, gani ga ciyaman za ku ji da bakinsa, amma akwai Haruna ɗan ƙasa mai gwari, shi ma jami'i ne daga wurin, doka tana hannun shi ma jami'i ni ba ruwa na ba gaba na, ni ma ciyaman ke wani ɓangare kuma sa da haka. Yanzu ga ciyaman na ƙasa ga kuma ciyaman na Jamawa na jihar Nasarawa. Magana ta gaba.
Dalla ta ba mai.
Jama'a, salamu alaikum. Da fatan yadda muka shiga gidan nan lafiya, Allah ya sa mu fita lafiya mu ci gaba da harkokin. Shi ne wannan wasan al'ada ne namu na duk ɗan arewa, ya san da dambe, ya san da kokowa da sauransu. Da kuma lokaci kamata a yi mu riƙa daraja wannan al'adun, ba mu riƙa wulaƙantar da shi ba. Kuma shi abokin sana'anka abokin neman arziki ne, abokin sana'a abokin neman arziki ne. Duk wani abu ya taso, to a riƙa haƙuri, abu ya wuce, ba ka nemi kai.
Wulaƙanci ba, kuma shi wasa sa'a ne, kana iya fin kai wani, Allah ya bayi sa'a kan da yawan nasara. Kuma shi kisa ne dan zuwa yake, akwai dambe da za a yi ya kamata a yi kisa zai gaba ta aka faɗi, akwai dambe da kare yana kan zai ga kisa za ta yi kisa. To kuma lokaci in Allah ya sa aka hada ku dambe da abokin damben ka, in ba ku kisa ba aka raba ku hakura, duk da gobe za ku yi, jibi ma za ku yi, gata ma za ku yi. To ba dole ba ne tun da wannan ba shi ne na ƙarshe ba, ya ba za ku da haƙuri ba. To saboda haka a cikin ƙungiyoyi sun nemi alfarma a yaran nan haƙuri. To ƙungiya na sapota na ƙasa da baki ɗaya tsakanin kudu da Gurmaɗa da Jamus mun ɗan gyara na kwana 3. Duk da yake a Najeriya kai da kwana 3. In bayan kwana 3 nan zai ci gaba da neman sana'a shi. Allah ya ba mu sa'a.
To ba ya ba su ka tashi akwai wani bawan Allah da ya zo daga jihar Katsina wanda yana kallon wasan wannan gida ya zo da award. Kuma saboda jin daɗin wannan abin da mai girma a nan tare da ya mana, a ni dai zan ƙara maimaitawa da Alai Tanko da Alai ya kashe kari da ga hannun ɗan kasa da gwari mutane sarkin gwamna ga kuma wasan soja, duk wani wanda suke mana da sa da izini ba waye ne ba ne, ba ilimi ba ne, ba abin da suke mana sai da wata ya sa su da duk wani wanda ya ba Najeriya bai taɓa sayan ko suna ya kan su da ba, saboda mun sani mu mara wata ne, mu mutane ne wanda mu muna da son kanmu. Saboda haka a yi haƙuri da mu, kuma mu yana da gaba. Duk wanda ya raina ku ya raina ko ya raina tabbar Najeriya gaba ɗaya. Saboda haka mun ji daɗin wannan abu, ga kuma da kuma a nan da wani ƙasa mai daɗi a gaba zai godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mai girma shugaban sapota na ƙasa, Alhaji Tanko daraktan Magina, barka da zuwa, muna maka fatan alkhairi. Shugaba na jirgin mada na ƙasa baki ɗaya, Alhaji Haya bin Yusuf Kakari, muna ma fatan alkhairi. A wannan al'amari mu ne ɗanmu ya samu matsala da gefen Gurmada, kuma abin da muke so jama'a su sani, sapota na ƙasa baki ɗaya kansu a haɗe yake. Yanzu mu mun kai matakin ba maganar sapotan damba ba ne, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Akwai zumunta da take tsakaninmu. Damuwar mutumin da ke Lagos, in dai sapota ne, muna tashi mu je mu ko Birnin Kebbi ko Zamfara ko Sokoto, duk jihohin nan na Najeriya ba inda ba ma kai kanmu. Mu muka sa kanmu, kuma abin ya zama mana abin alkhairi, muna alfahari da shi. Saboda haka abin da muke so da ƙungiya ta sani, duk ƙungiyar Najeriya ta sani, sapota su ne dambe. Idan ba sapota ba za ka tare gidan dambe a kama dukan juna, yan dambe suna ihu kana karɓan kuɗi ba, ba hanya. Dole sai yan dambe sapota sun shigo kafin ka samu abin da za ka biya yan dambe bukatunsu, sannan ka biya wa kanka kai ma da ka kafa damben. To muna kira ga duk wani ƙungiyar dambe na Najeriya ya sani, waɗannan sapotan da yake gani kamar ba wani abu ba ne, wallahi su ne dambe a Najeriya. Saboda kuɗin su suke sawa su yi hidimar dambe, saboda sun ɗaukan maransu. Ba mai ba mu naira ɗaya, duk ƙungiyar Najeriya suke buga dambe, ba mai ba mu naira ɗaya. Da kuɗin mu muke da lokacin muke bata muna yi, saboda mun sa kanmu kafin Allah ka lokacin da za mu daina. To muna kuma fata alkhairi, mun gode shugaba mai girma, muna muku fata alkhairi.
To ga wani bawan Allah ya kawo award, zai miƙa wa mai girma Alhaji Haruna Musa mai gwari, a miƙa wa Alhaji Haruna Shakari ciya mana gurin hada ya ba Alhaji Tanko darakta. Ya ce ya kawo wannan award ɗin ne saboda a bani suna farin ciki da wasannin da ke kuma daga jihar Katsina. Akwai gidan da ba a jihar Katsina, amma ya ga dole ya kamata ya ba wannan award.
Bari ya bayani tukuna.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna ma kowa fata alheri kamar yadda kowa ya zo lafiya, muna fata Allah ya da kowa gida lafiya. Muna miƙa godiya ga Alhaji Tanko da Afsa da kuma Yaya Kash Ankari da suka zo wannan gida mai dan albarka. Gaskiya ne muna kallon dambe, muna kuma ganin ƙoƙarin da shi wannan mai gidan dambe ciyama Idris Bambarewa yake yi. Shi yasa muka ɗauki wannan award domin karrama shi. So yanzu ma haka tun daga Katsina muka yi tattaki har zuwa Nasarawa State domin mu gabatar mai da wannan award ɗin. To amma akwai tungin mutum biyu sakamakon rashin lafiya ba su samu karasowa ba, suna can ana ɗan duba shi. Ni kai na yanzu insha Allah da mun bayyanar da award Nan zan koma zuwa Katsina. Wannan dalilin shine kawai ya kawo mu a wannan gidan dambe mai albarka. Kuma shi ma Idris Ɓanɓarewa gaskiya yana yin abubuwa na a zo a gani sosai gaskiya. Duk wanda yake zuwa gidan shi bai ɗauke shi abin wulaƙantawa ba ko kuma cin mutunci ba. Gaskiya shi sanya kawai wannan abin ya ji hankali na tun daga Katsina. Ni matsayina na CEO na wannan ƙungiya, Youth Association Management, sauri ba lokaci wannan outfit domin mu kama mashi. Yadda kowa ya zo lafiya, Allah ya mai da kowa lafiya. Muna maku fata alkhairi.
To, muna miƙa godiya. Sannan saboda wannan abin da ya faru, idan Allah ya kawo rana ta yau, za mu yi ajo na Wazirin na fara dan gwamba. Muna da yadda mai girma a nan saboda darakta shugaban supporter na Najeriya da Alhaji Allah Shakari da kuma Aminu Mai Anguwa, saboda na ga an gama shi kuma na sanar da shi mutum.
Amarya
To, amarya Allah da za su ke akwai mai girma kwamishinan wasanni na jihar Nasarawa yanzu ya kira mu. Akwai a wani da zai faɗi da kai da Alhaji Hassan Shakari da Alhaji Babangida da Baban da wani kuma da Haruna da wasan soja da muka da ta. Ya ce akwai a wani da za a ba wa'annan ƙungiyar supporter, in ji mai girma kwamishinan wasanni na jihar Nasarawa, kuma ya ba da kuɗi naira ɗaya har naira miliyan 1, ya ce a sa wa 'yan dambe. Kuma ya ce a gaya maka Alhaji Tanko darakta, damben Dogon Messi da 'Yar Mage za a kara mai da wannan damben rana ta yau. In ji mai girma kwamishina, za a kashe wannan dambe naira ɗaya naira 200,000. Kuma za mu tafi gefen gurmana kamar mutum biyar, mu tafi gefen arewa da kudu su ma mu samu kamar mutum biyar biyar. Za a yi wannan damben naira miliyan 1 rana ta yau, kuma an yi Wazirin da ɓangaren gwamnati da Allah ta yau. Domin gode. Wannan a wanda daga jihar Katsina wanda suka bani ni ne nake wannan gidan dambe. Saboda haka Katsinawa muna godiya, Katsinawa muna godiya.